Alaihi salatu akan maganarta da Sayyida Aisha ne. Sayyida Aisha kowa ya sani. To idan mace tana da hankali ta zo gida ta samu da mace irin wannan, ko kuma kuna zaune kawai sai aka auro wata, Allah ya sa wa mai gida santa, sai ke ma ki so ta, a zauna lafiya. To irin wannan ce. To wannan ta sha faruwa da Sayyida Sauda da Sayyida Aisha. Sun sha rigingimu haka daban-daban irin na, kuma duk ƙoƙari ne na ya za a yi, domin kowace ta yi saranda bi take. Ita kuma Sayyida Sauda ta yi himma kan cewar ita ma fa mace ce, za ta yi ƙoƙari a kan wato ainihin Sayyida Aisha, ko musamman tana ganin ma ta riga ta shigowa, za ta yi ƙoƙari ita ma fa ta sha kanta. Sayyida Sauda tana da hikimomi, bazawara ce mai hankali, tana da hikimomi da dabarori daban-daban, ga ta ta iya girki. Sayyida Sauda akwai iya girki, shi kuma manzo Allah akwai adalci, inda ta yi girkin sai ya ji daɗi, sai ya yaba, kuma ya ce a kuma yin irinsa. To wannan sai da mu Sayyida Aisha. Saboda haka sai take so a girki ne in ta yi ita kawai nata in aka ya isa haka, kowace in ta yi wa annabi girki, to dan girkin za a yi ne, akwai masu hidimar girkin, amma wanda suke shauƙin bari mu dafa wa manzo kaza na ranar da suke tare da shi, ko kuma ran da annabi ya so sai ce ai kaza, to irin wannan ne suke. To Sayyida Sauda ta yi girki, kamar yadda cikin littafin Zaujat, ta yi girki, annabi sallallahu alaihi wasallama aka ci girkin nan kuma ya ji daɗinsa. Kai, ta more, Allah ya saka mata. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaba shi, kai Sauda, wannan girki naki yayi. Sai da Aisha ta daure. An jima manzo Allah ya kuma cewa sannu Sauda da girki. To shine gari da ya waye sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai Sauda, irin girkin nan na jiya yau ma ki kuma yi mana shi. Sai da Aisha ta shiga ɗaki, abin kuma bai mata ba, sai ta bari. Sai da Sauda da ta gama girki komai ya, ita kuma Sayyida Sauda tana murna. Da ta gama girki, ta yi girkin irin wannan girkin nan ya haɗu, ya yi ƙamshi, ƙamshin girki ya yi, annabi kuma ya shigo. Kafin a zo a fara zubawa a kawo shugaba, sai da Aisha ta ɗauki tukunyar ta je ta maka ta da ƙasa a cikin ƙasa. Sayyida Sauda tana jin nauyin manzon Allah, ba za ta iya rigima ba, bata ce komai ba, ta ƙyale. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma bai ce komai ba. Ka san wani hukuncin sai da hikima, wani alƙalancin magana ake, wani kuma shiru ake. Sayyida Sauda ta yi shiru, manzo Allah ya ji daɗin shirun da ta yi. Shi ko manzo Allah bai ce uffan ba, sai abin ya damu Sayyida Aisha. Hankalinta ya tashi, ta koma ɗaki, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Sannan can da yamma aka fito da aka zauna, don manzo Allah yana zama da matansa duka. Don kan mutum ya ce yana da mata amma ba zai zauna da su duka ba, waccan tana can sai ran kwananta, sai in ba haka ake ba. Annabi da su yake zama duka, saboda yana ƙara musu soyayya kuma yana ƙara albarkar gida. Wacce ta zama fitinan yadda ba za ta so a zo a zauna da wata 'yar uwarta ba, ku rabu da ita, ku zo ku zauna. Mai gidan nan gashi Allah ya ba ku rayuwa ce, ran da babu shi za ku zauna da shi ne? A zo a zauna a yi hira a tattauna, yaran kuma su leƙo su gan ku su yi farin ciki su koma. In ana buƙatar wani abu, kaiwa ne ya zo, babarsa na zaune, ga babarsa, ka je ka kawo kaza. Kuku haka annabi yake. Kuma duk wanda bai yi yadda annabi yake, wallahi sai dai ya rayuwa ba don jin daɗi ba. Shi kuma na annabi ba za a iya ba, amma sai a kwatanta. Da abin ya damu sai da Aisha, sai ta zo ta samu manzon Allah, ta ce, ya Rasulullahi, aikin da na yi. Ya ce mai, ya Rasulallah, ai ɗazun nan da yabawar abincin da kaiwa na Sauda ne ya dame ni, ta kuma yi kace kuma ta kuma maimakon kace in zo in yi irin nata, sai shi ne na kuma ɗazu ne kuma shi ne na fasa tukunyar. Sai manzo ce, to.
Sai ta ce sai me kuma? Sai ta ce to ni ka fara wannan abin da na yi nake so in gyara. Ya zan yi in gyara ka fara abin da na yi mata? Bai kamata in ƙyale wannan abin ba, ya zan yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fara ki da abin da kika yi, duk abin da kika ɓatan mata ki sa a siyo a bata. Abincin nan da cefanen da ta yi duka kin sani, ki haɗa mata a kawo mata, a samu mata wata tukunya duk ki bata, ka fara kenan. Ita kuma sai ta kuma dafa mana. Ka gani? Ka gani? To shine sai da Aisha take cewa sai ta ji wani damuwa, sai da ta yaƙi da ƙyar, sannan ta je ta haɗo ta kawo. Da ta je ta haɗo ta kawo sai da Sauda kuma mazala ta kawo aka ba ta cewa ta yi haƙuri ba komai, wannan shine. Mazala ce to abin da kika yi ya shige, kafara kenan. Sai da Sauda kuma ta kuma niyya ta kuma himma. To amma saboda me sai da Sauda ta je ta haɗa komai ta kira sai da Aisha ta ce kin gani gashi ci gaba da yi dafa. Ta kuma gaya wa manzon Allah wannan girkin mai daɗin nan sai da Aisha za ta iya yi, na nuna mata na ce ta yi, ita za ta dafo mu ci. Sai manzon Allah ya ji daɗi. Kai, Sauda kina da hankali, an kau da matsala. Sai da Aisha kuma sai da Sauda ta taya ta aka dafa komai ya dafu irin wancan ya yi ƙamshin. Sannan aka kawo kuma ma'aiki ya yaba, sai da Aisha ta yi murna, ta yi murna, ta yi godiya.